Jama'a, assalamu alaikum. A yau muna rana ta shidda kenan, wanda a wannan rana ne muka samu ƙarasowa a cikin birnin Karbala, wanda muke tunkarar haramin Imam Husaini alaihi salam. A yau ita ce rana ta shida wanda tunda aka taso daga Najaf har zuwa nan Karbala, al'umma ne suke ta hidima da mu, wasu na biye da mu, suna shauƙi, suna ƙara ƙarfafa gwiwoyinmu, suna mana albishir na alkhairai da kuma a ƙara nuna jin daɗinsu a kan yadda Imam Hussein alaihi salam yake haɗa al'umma daga mabambantan ƙasashe daban-daban da kuma launin fata. Amma duk da haka Imam Hussein alaihi salam ya zama ya haɗa wannan al'umma ta duniya baki ɗaya domin a kan tafarki guda ɗaya kenan. Saboda duk wanda kaga ya shigo nan wurin, ko bature ne ko balarabe ne ko ɗan Afirka ne, to duk dai manufa ɗaya ake da ita, wato shine ziyara ta Imam Hussein alaihi salam. Wannan zai nuna ma irin wata karama da Allah subhanahu ta'ala yake bayyanawa dangane da Imam Hussein alaihi salam. Duk yawan mutanen da suka halarci Karbala wannan ziyara ta 40, miliyoyi ne ake magana, miliyoyi. Amma duk da haka babu wanda zaka ce ya cire kuɗi ya sai wani abu haka in ba da ƙashin san kanshi ba. Amma dan abin da zaka ce da abin da zaka sha da wurin da zaka kwanta, baka da buƙatar biyan ko kwandala a wannan hanya ta 40 har ka kawo Karbala wurin Imam Hussein alaihi salam. Da dai za ku ga ga 'yan uwana ana ta tafiya, ana fuskantar wato inda haramin Imam Hussein alaihi salam yake, wanda idan kuka ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku yanda wato yan uwa suka shiga haramin Imam Hussein alaihi salam da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan za ku sanya mu cikin addu'o'inku domin samun nasara akan wannan tasha mai albarka, wato UG Channel TV, tashar Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.